Masu taƙawa ba, hatta ya da sai ya bar ma la ba'sa bihi, abin da babu laifi gare shi, hadaran, saboda sauna, lima bihi ba'sun, ga abin da laifi yake gare shi. Bawa ba zai zan cikin muttaquna ba, masu tsoron Allah na haƙiƙa ne, sai ya bar abin da asali ba laifi ba ne, don gudun kada ya jawo mai aikata laifi. Muna tare? Gudun barin abin da ba laifi ba don gudun kai ya kai ka ga laifi, shi ake kira wara'un, shi ake kira tsantseni. Kaga asalin abin ba laifi ba ne, amma ka bashi bai don gudun kada ya zan tsane gare ka naka aikata laifi. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Allah ya gafarta mu Tirmidhi. Wa Ibn Majah, da Imamu Ibn Majah, wal Hakim, da Imamu Hakim, wa qala, Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Kaga Imamu Tirmidhi ya hassana hadisin, Tirmidhi ma ya inganta isnadin hadisin ko? To Allah ya gafarta musu, ba haka abin yake ba. Wannan hadisi hadisi ne da ifi. Cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Abdullahi ibn Yazid ad-Dimashqi, mutum ne da ifi ga malaman jarh wa ta'dil. Abdullahi ibn Yazid ad-Dimashqi da ifi ne. To akwai Abdullahi ibn Yazid ad-Dimashqi, yaya an kai Hakim, Imamu Hakim rahimahullah ya ce sahihul isnadi? Kaga kuskure. Yaya an kai hadisi da da'ifi, Abdullahi bin Yazid ad-Dimashqi da'ifi da shi cikin isnadi, Imamu Tirmidhi ya hassana hadisin gaba ɗaya, ce hadisi ne hasanun? Da Tirmidhi da Hakim, wane ne jahili cikin su? Dukkan su manyan malamai ne masu ilimi kuma na sunna, kuma kowannensu ya kai matsayin imami. Ina fatar kun fahimta. Amma sun yi kure nan ko sun faɗi daidai? Sun yi kuskure. Ashe kenan to error is human. Duk wanda abil adama, in dai ba ma'asumi ba, to ba mamaki ya kuskure. Ilimin ka, zaman ka babban malami bai hana mayan kuskure. Zaman ka mai tsoron Allah bai hana mayan kuskure. Kuskure ɗabi'a ce ta bil adama. Wanda kawai baya kuskure shine ma'asumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kawai Allah ya tsare daga yin kuskure, sai ko mala'iku waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake aikowa da sako. To in bancin su, ga mazhabar mu mu ahli sunna, ba wanda ya tsira daga kuskure, kowa na kure. Ina fatar kun fahimta. To yanzu tunda ta bayyana da Imamu Tirmidhi da Imamu Hakim rahimahumullahu, Allah shi musu rahama, sun yi kuskure, shikenan yanzu sai mu yi watsi da su, sai mu kira su jahilai ko masu biyar son rai, masu biyar son zuciya? Ko alama. Don haka ba wai saboda mutum ya yi kuskure ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, shikenan sai a yi disqualifying ɗinsa ba, duk alkhairorinsa tari sai a yi watsi da su. Wannan tafarki ne na rashin adalci. In kun ga an yi haka nan, to hasada a ciki. In babu hasada, shi ma wanda zai sukar, ai shi ma yana da nashi kurakuran. In kuskure ke sa mutum ya zamba mutumin kirki ba, kenan kai ma ba mutumin kirki kake ba, don kai ma kana da naka. Yana da ko baya da? Yana da. To Allah ya gafarta mana, ya gafarta musu, ya yi musu rama. Don haka wannan hadisi dai hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala sa'ala rajulun annabiyya sallallahu alaihi wa sallama mal ithmu? Qal idha haka fi nafsika shay'un fada'ahu. Qal famal iman? Qal idha sa'atka sayyi'atuka wa sarratka hasanatuka fa anta mu'min. Rawahu Ahmad bi isnadin sahihin. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Umama ya ce sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce mal ithmu ya Rasulullah, menene laifi? Me laifi? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi idza haka fi nafsika shay'un, sadda duk wani abu ya nema taraddudi cikin kirjinka, cikin rayuwarka, fada'u, to ka bashi. Annabi ya amsa mai tambaya da abin da ya tambaya, a bai bashi amsa haƙiƙanin tambayar da ya mai ba. Ina fatar kun fahimta. Me ya laifi? Sai ya faɗa mai siffar laifi.
Me abin da ya faɗa mai? Sai ce sadda duk wani abu kaji ya nema taraddudi, ya nema ƙaiƙayi cikin zuciya, to bar shi. Kamar Annabi ya ce mai laifi shine duk abin da bai kwanta ma ba gare, duk abin da kake da taraddudi da shi, to shine ismu. Kamar yadda mun kai shekaran jiya ko, ya ce al-ithmu fa ma haka fi nafsika wa karihta an yatali alaihin nas. Ba mun yoshi ba satin da ya gabata. Kaga kenan ashe duk abin da zuciyarka bata kwanta gare shi ba, kake ɗarɗar, zuciyarka tana ɗarɗar, gashi ya zauna ma cikin zuciya amma dai kun bai kwanta ma ba gare, to wannan laifi kenan, yi ƙoƙari ka bashi. Ina fatar kun fahimta. To ƙala, sai mutumin ya koma tambaya ce fa mal iman, to manzo Allah mai imani? Imani ba shine kishiyar laifi ba? Yanzu an faɗa mishi laifi, duk abin da rayuwarka ke ɗarɗar game da shi, take shakku game da shi, to shine laifi. To wace shawara Annabi ya bashi game da shi? Yace ya bashi, fada'ahu, ka bar shi. Muna tare? Sai mutumin ya sake tambaya ta biyu, yace mal iman, to manzon Allah menene imani kuma? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza sa'atka sayyi'atuka, sadda duk zunubanka, miyagun ayyukanka suna ɓata ma rai, ka saba ma Allah, inda duk ka tuno rayuwarka ta ɓaci akan sabon Allah da ka yi, wasarratka hasanatuka, kuma kyakkyawan aikinka suna faranta maka rai, fa anta mu'minun, to kai mai imani ne. Kaga nan ma Annabi bai ce mai kai tsaye imani abu kaza ba, sai ya faɗa mai aiki na imani, sifar mai imani. Sadda duk zunubanka na ɓata ma rai, sannan ayyukanka na lada da ka aikata suna faranta ma rai, in ka tuno jiya ka tashi ka yi ƙiyamun laili, yau ka samu ka yi hijibi kaza na Alƙur'ani, ka yi istighfari, ka yi azkar, duk sallolin yau ba wadda ta kubuce ma cikin jam'i, sai ka ji farin ciki ga rayuwarka. Ba ayyukan da'a ba kenan? Sannan inda duk ka tuno ɗazu ka yi gibar wani, ka yi abu kaza baya da kyau, ka yi abu kaza baya, sai ka ji rayuwarka ta ɓaci, to kai mai imani hake. Ashe kenan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mai imani shine kazan cikin ɓacin rai dangane da zunubinka, sannan kazan cikin farin ciki ga ayyukan alkhairin da ka aikata. To wannan shine aikin imani. Mai yin haka nan, in kai yi haka nan, ka zan mumini. Ina fatar kun fahimta. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito cikin littafin sa Al-Musnad bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Don hakan ga bushewar zuciya ce ka zauna kana saba ma Allah amma baka damu ba, kana sabon Allah, irin bushewar zuciyar ta samu shugabanninmu. Ba na haɗi ba shekaran jiya, zukatansu sun bushe. Shugaba ya yi banza da al'amarin talakawan da an ka bashi amana, sabon Allah ne ko ɗa'a ne ga Allah? Sabon Allah ne. Kamata ya yi a ce in har ba su iyawa, amma ba iyawa abba su yi ba, ƙinyi ne sun kai. Duk wanda ya ce al'amari ya gagari shugabanni, wallahi ɗayan biyu, ko dai bai san su ba ko ƙarya yake yi. Ba abin da ya gagare su. Sai ka gwada sa'a ka abu ya gagare ka aka cewa ka kasa, to ko gwadawa ba su yi ba. Sun gwada? Tsakaninku da Allah sun gwada? Ba su gwada ba. Sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka? Ba su ɗauka ba. Ba wallahi wani ƙarfin Allah ɗaya a gaban ƙarfin gwamnati. Ba wani komi ƙarfin gwamnati lalanka heka. Inda kuka sanin haka nan, taɓa gwamnatin ka gani. Yanzu abin da yasa sun haƙƙale talakawa ne ake taɓi. Ha, to ai ga ta nan ta kai gare su. Ba sun ce sai sun kamo shi ba? Addu'an mu, Allah ka ba su nasara su kamo shi. Allah ka sa su kamo shi. Ai bai da amfani, gar su kan mai ma. Ko yana da wani amfani? Wallahi al'azim bai da amfani. Ko sauƙi mu ji amma dalla waɗanga bala'o'i da ya kawo mana. Muna yi musu addu'a masu kame kame, Allah ka ba ku sa'a ya ku masu kame, ku matsa, za mu taimaka muku da addu'a, Allah ka ba ku sa'a ku kamo shi. Waɗannan da kun kace za ku kama, Allah ya ba ku sa'a ku kamo su, amma ku sako waɗancan da aga hannuwanku. Ku sako. Inda irin suna kuka kama, amma mun miro mu wallahi albarka ba za mu sa muku, don sun zama muna bala'i. Me amfanin su? Mutum ne an ka ce zo ka fake kaza, ka fake kaza, ya zo ya kasa fake, to me amfanin zama nai? Hada bai zama ne bai inda suna kuwa kama ma kun kai cikin daji ku ne musu sanduna.
Amma bayan Allah ba san hawa ba san sauka ba, kila ma wani wurin neman abinci za yana, kun kama kuma ba ku bashi da bakin cikin da yake ciki, kuma kun kama bugu nai, ya za ku yi da haƙƙin su? Don ku kama waɗancan, ku yi niyya ku kama shi. Mu ka roƙawa ba mu roƙan mai. Ko kuna roƙo a sako shi? Wallahi ni dai ba ni roƙo an hakan mai. Ni wallahi daɗi sai na zuba ruwa ga ƙasa na sha in an haka shi. Kuma Allah ka sa a kama shi. Kuma sun nuna alama. Wasu na cewa ba ta yiwa, wacce ba ta yiwa? Wacce ba ta yiwa? Gwamnatin da sake ba sake take ba? To shi su batta saken. Su batta saken ta ci gaba da zama sake su gani. Buzayen nan masu tsauraye, masu RPG. An fara kai Brigade of Guards attack. An yi attacking Brigade of Guards. Suna ake kori da su ko? To waye rage? Sai mai gida. An kai ma convoyin mai gida attack. Inda yana ciki da ba a halbe shi ba, ko kafa ta dai an ka halbe. Ya ji yadda ba talakawa ke ji. Ku samu sa'a ko kafafu ne ku halbe. Kun mune muku addu'a Allah ya ba ku sa'a. Ku halbe mai kafafu. Ku kama shi. In an haka mai ka'aza cikin mota a ja shi ga ƙasa. Ja shi giririri. Eh? Bai kai can ko? O to shi kenan da duk an huta da bakin bane. Eh? Da mun huta ko? Sai a yi da buɗe bododi. Kuma shinkafa ta sauko. Komi ya sauko. Don wannan ciya da gare shi ne. Wannan ciya da gare shi ne. Yau an ka ce baya nan, ku tsaya ku ga tattalin arzikinmu zai farfadowa. Dama maciyaci ne. Shi iyaka Allah wanda ka san kendur haka yake. Kun san kendur ko? To haka yake. Kaji. An ba shi farin jini amma ba a ba shi arziki ba. Shi yasa kowa ya tsiyace Najeriya. Illa 'yan kalilan barayin da annan tare da shi ya buɗe musu hanya sun sace mana kuɗi. To mutum in ya isa ya hidda kuɗin ya ci. Ba mu da ko ɗari ha gani wanda za mu kewaya ma mu kwato su ga hannunka. To Allah ya shirya da mu. To madalla, to mu tafi ga karatu. Don haka duk wanda zunubai ne ke bata mishi rai, sannan ayyukan da ya aikata na alkhairi tsakani ne da uban suna faranta mai rai, to wannan alama ce ta imani. Ni yana daga cikin abin da ke damuna da waɗannan shugabannin. Hausawa suna cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Ko? Tsakaninku da Allah, talakawan Najeriya suna cikin damuwa ko ba su ciki? To don Allah, yaya ya kamata shugabannin su zamo? Su ma su damu da damuwar talakawansu. Amma kalli fuskokinsu ha gani ko ga jikinsu, as if nothing is happening. Su ba abin da ya dame su. Eh? Shekarun jiya na ji 'yan sanatocin adawa suna cewa za su tsige shugaban ƙasa. Ah, to ai wanga kuwa ne bayan hari. Ko ku tsige shi ko kar ku tsige shi, mu dai gare mu baya da wani amfani. Ko a tsige shi ko a bashi, yana da amfani gare mu? Mu talakawan Najeriya, da shi da babu duk ɗai, gara ma babu da shi. Wallahi gara babu da shi. Da babu da mun san, in mun san babu, kaga hankalinmu ya fi kwanci. Amma ce akwai kuma bai da amfani. Ai gara babu da shi. Don ko ku tsige shi ko kar ku tsige shi, ya ku 'yan adawa, mu dai gare mu he is useless. Bai da wani amfani. Kaji. Allah ka shiryar da mu. Addu'ar mu, ya Allah, don rahamarka. Allah ka tobarar da mun kai cewa sai wani, sai wani, sai wani, ashe ba mu sani ba zaɓen tumun dare ne mun kai. Ashe ba mu sani ba zakin roba ne. Eh? Zakin roba ne. Ya Allah, mun tuba. Allah, wannan zaɓe da aka yi baɗi, Allah ka zaɓen muna waɗanda zaɓen zai zama alheri, ka kama bakinka. Ko ka taho ka hau in koma can in zanna. Wa'azin kada ya zama biyu. To. Ya Allah, ka zaɓen muna mutanen da zaɓen zai zama alkhairi.
Duk wanda zaɓe ne zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah ka bashi. Duk wanda zaɓensa zai zama matsala gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah kakka bashi. Duk wanda ya ce zai ci gaba da inda wannan kwan gaba kwan baya ta, Allah kakka ko kusa ko ga mahalki kakka bari ya yi mahalkin ya kai ga kujerar nan. Akwai wanda za su ce wai za su ci gaba da inda ya tsaya. Wato kenan bala'i za su ci gaba da bala'i ko da soya mu. To waɗannan muna yi musu fata kada Allah ya ba su. Wanda duk ya ce zai ci gaba da inda wanga ya tsaya, wanda duk ya ce zai ci gaba kenan me zai ci gaba? Yunwa. Yunwa ta ci gaba da fatara, rashin kuɗi. Ga gwamnati nan yanzu kuɗi na albashi ma na ƙoƙarin gagarar gwamnati. Sai da dabaru a kamo nan, a kamo nan, ɗan an ka fara albashi ana sati 2 ana yi, da dabaru ne ake albashi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wasu bayan sun samu albashi, wasu na sati 2 kafin su samu, sai an koma rora kuma a ba su, saboda babu komai, duk an sace. To wani ya ce wai da nan zai ci gaba. To zo ka ci gaba ɗan neman ƙaton banza. In alheri ne balle ka ce nan za ka ci gaba. Mu wanda zai tumɓuki wannan abu gaba ɗaya ya jiwa da abin da sun dasa, mu shi muke so. Ba wanda zai ci, duk wanda adda alaƙa da su mu ba mu so nai. Ko da kisa yake da alaƙa da su ba mu son ka. Yi gaba. Don haka ku tashi tsaye, akwai sauran watanni ko? To mu kai ƙoƙon baran mu ga Ubangiji. In dai kowa bai sauraren mu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji mu yana sauraren mu. To mu kai mai, Allah ka tausaya mana, Allah ka ga halin da bayinka suke ciki. Allah ka san irin wahalar da mun kai don waɗannan su hau, amma ka ga yadda sun kai banza da al'amuran mu. Allah, yadda sun kai banza da al'amuran mu, Allah ka yi banza da nasu al'amura. Buƙatar su ƙarama da babba, Allah kakka biya musu. Duk abin da sun ka sa gaba, Allah ka kunyata su. Wannan mulki Allah ka sa ƙarshe ne kai yayi musu kyawu. Allah ka sa mulkin kai ya ƙara musu komi illa ƙasƙanci da wulakanci. Allah ka sa ka su ƙare shi lafiya. Wannan ita addu'ar da ya kamata mu kama. Sannan bayan su Allah ka maye mana gurbin su da waɗanda sun ka biyu zama alheri, ba da masu ci gaba da inda sun ka tsaya ba. Duk wanda zai ci gaba da inda sun ka tsaya, Allah ko kusa ga kujerar nan kakka bari ya kai. Mun biya kuɗin da an ka ba mu ko ba mun biya ba? Kuɗi waɗanda an ka ba mun biya ko ba mun biya ba? Ku ce mun biya. To, shikenan. Ba ya kace annan ba. Ka san in kai maka sai a ce kuɗi an ka bashi. To mun biya. Allah ka shiryar da mu. To madalla. Kaji, amma ba za a bugi yaro a hana mishi kuka ba. Bai yiwuwa. Ga tarihin Najeriya ba a taɓa mugunyar gwamnati irin wannan da muke cikinta ba. Ga tarihin Najeriya ba a taɓa mugunyar gwamnati ba. Ko Ojukwu da ya haddasa yaƙin basasa an haka kashe mutane, bai ci amanar 'yan Najeriya irin wadda waɗannan shugabanni ne sun ci amanar 'yan Najeriya ba. Bayyane muke faɗin haka, ba ɓoye ba. Wanda adda magana mu ne, ya taho mu zauna, mu haɗa mai cin amanar da an kai. Ko a kira mu, masu kira a kira mu, ina jiran kira. Wanda duk ya isa kira ya kira ni, in haɗa mai cin amanar mu da an kai. Nan yake yana, ba zan zalunce ku ba, ba zan ga an zalunce ku in yi shiru ba. Ya faɗi ko bai faɗi ba? To yanzu don Allah, abin da 'yan bindigan nan annan suna wa mutanen Najeriya zalunci ne ko ba zalunci ba ne? To ku faɗa mana me ya ce? Ka ce ba za ka zalunce mu ba, kuma ba za ka ga an zalunce mu ka yi shiru ba. To yanzu ga ana zalunta mu ka yi shiru, me kake nufi? Ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? Ya walwale alƙawari ko bai walwale ba? To me amfanin shugaba maƙaryaci? Shugaba maƙaryaci me amfaninsa? Malikun kazzabun. Me amfaninsa? Oh, bai da wani amfani. To shine in ka waɗi, oh, kuɗi an ka ba, to kuɗi mun biya kuɗin da an ka ba mu. Kuma za mu ci gaba da biya. Don Najeriya dai babu mai kwaɗon da adda makullin da yake rufe bakin Bello Yabo. In bakin kowa ya ruhu, na Bello Yabo bai ruhuwa. Don na faɗa muku, duk wani wanda a bisa kujera yau, to tun kafin Bello Yabo ya fara wa'azi, tun kafin ya yi tunanin hawan kujera, tun kafin ma bai kowa nika wa'azi. Don haka wannan 'yar kujera taka za ta kallewa jibi. Ni kujera ta zuwa yaushe za ta expire, yaushe zan gama tenure ta? To eternity.
To ana haɗa abin da zai tabbata har abada da wanda zai ƙare, wanda yake yana da tinuwa. Allah ya gafarta ma Mallam Abubakar, ya ce kakka ji tsoron tinuwa. Ni ce wallahi ko ba tinuwa ba, babu abin da ke tadda min da hankali. Tinuwa guda nawa mun haga ni to? Mun ga tinuwa Obasanjo ta wuce. Mun haga ta Jonathan ta wuce. Wannan ma saura kwana nawa? Shekara 8 da saura wata 8. Sai wata 8 ko bisa icce kana iya yiwa kai wata 8 in saukowa. Ko bisa icce kana iya wata 8. Da ka su ta ƙare a yanzu. Ta gaba mu muke hari. Su waɗanda sun zan bygone, sun zan past tense, sun zan khabaru kana. Iyaka za su tafi su babbaye da ƙura, don har abada ba a barin yi musu Allah ya isa. Kun yahe musu haƙƙin ku? Ni dai wallahi al'azim ban yafe nawa ba. Wallahi nawa haƙƙi wanda an ka ci wallahi ban yafe shi ba. Allah ka sai ka san shaida Allah ban yafe ba, Allah ka isan mini. Kuma ku ce Allah ya isan muku. To, in akwai ɗan madahila ya to ya rufe bakin mu, ba madahila ba wallah. Kaji. ‘Yan iskar nan da ka hawa wai ba a wa shugabanni da zai fi mun bar to mun yi. Zukure mana ba kuɗa. Mun yi nasiha bisa mumbari. Mutum ya zalunce ku ce ba mu faɗi. Su yi abin ƙwarai mana, sai mu faɗi sun yi abin ƙwarai, Allah ya musu albarka. Sun yi mugun abu, mi zai baka son a faɗi don mi ka yi mugun abu? Ha? Yanzu ka diba jama'a, don Allah yanzu ko da wannan gwamnati ta hau, nawa buhun shinkafa yake? 8,500. 8,000, 8,500. Yau nawa yake? 35,000. 36. 35, 36. To yanzu ba shi yadda ciyo ba. Ku faɗa mana wace hanya sun kai mana na kwabarin ɗin waɗanga kuɗin da sun kai hau. Sun yi mana wata hanya da za mu samun kuɗi? To ya an kai sun ka jawo mana wanga bala'i? To don Allah akan su jawo mana tsadar abinci mun ka zaɓe su, ba don mu samu maslaha ba. Shi yasa kaga da mai yankan farce, da mai turin baro, da mai shushayana, ya gama shushayana a bashi naira 50, ya tara naira 50, 50, 50, su kai 2,000, ya karkare kati ya tura ma wani mara, wani ba kamori. Mi mai shushana ke nema da ya tura kuɗi na shushana, me yake nema? Ba sauƙin rayuwa ba? Ya samu? To an zalunce shi ko ba a zalunce shi ba? Allah kaga irin zaluncin da an kai mana, Allah ka isan muna. Kaga irin zaluncin da an kawa talakawan Najeriya, Allah ka isan mu talakawan Najeriya. Duk wanda adda hannu ga wannan zalunci, Allah ka saka muna. Ka san irin kuwace-kuwacin da mun kai Allah, da tara-taran da an kai a kashe mu, Allah ya ɗaya kaddar mana kwana gaba, da bakin cikin da an, da irin kukan da mun kai akan wannan ya hau, ashe ga wanda zai yi mana nan, daga shi sai mata dai sai ɗiya nai, sai mata ta sai ɗiya nai, shikenan sai yara ne da yake so. Ya bar Najeriya ga hannun 'yan iska, wasu cabals. Su a cabals in ba 'yan iska ba? 'Yan iska su ne cabals. Wa ya zaɓe su? An zaɓe su? To me kawo su ga harkar mulki? Me kawo cabals? Duk cabals ɗin 'yan iska ne. Taron 'yan iska ne, mutanen banza marasa imani. Ba wasu cabals illa 'yan iska. In an ka ce suwa a cabals, ka ce 'yan iska. Ba wasu cabals illa 'yan iska, taron 'yan iska. Sun lalata ƙasa. Amma ba laifinsu ba ne, tunda mu ba mu zaɓi cabals, wa mun ka zaɓa? Shi wannan ba kamori shi mun ka zaɓa, ƙasarin kalwa. Shi ko ya jawo cabals, ya miƙa musu Najeriya. To muna roƙon Allah da shi da su duk Allah ka isa muna gare su. To mu ce ga karatu. To ina yake? Ina mun ka aje? Yace, idza sa'atka sayyi'atuka, sadda duk miyagun ayyukan kana bata maka rai. Wasarratka hasanatuka, kuma kyawawan ayyukan kana faranta ma rai, fa anta mu'minun. Annabi ya ce kai mai imani ne. Shi ya jawo magana, nice kalli fuskokinsu, akwai alamar damuwa, damuwar da mu talaka muke ciki. Kalli fuskokin shugabannin nan, akwai alamar ta ga fuskokinsu. Kaga ashe ba mu tare, ashe mu ba shugabanninmu ba ne. Wani abu dai suke yi daban, ba shugabancinmu ba. Don duk shugaban kirki talakawansa suke cikin uquba, irin uquba da talakawan Najeriya suke ciki, to ya kamata akalla ko ga fuskarsa a ga alama. Amma iyaka tsoho mayan jirgi, an matsar da shi ya yi shekaru zaune, bai zuwa ko ina, an tankwahe shi.
Don haka yana da wannan takaici na yawace yawace, to ga dama ta samu. In ya hau jirgi ya tai, in ya dawo yau gobe kana ji an ce ya koma fita. Ya zan tsoho mayan jirgi. To Allah ka sa su halbe mai ƙawawu ya zan ko tahiyar bai iya yi balle ya hau jirgin. Ku yi niyya ku kama shi, ku masu kame kame, ku kan mai. Baya da amfani. Amma don Allah ku sako waɗanda aga hannuwanku. Ku sako ku kama irinsu irinsu duka, duk waɗannan da kun ce ku yi niyya ku kan musu. Muna tare da ku, ku kama su. Ku rage mana bala'i ga ƙasa. To Allah ya shirya da mu. To sai ya ce Imam Ahmad ya rawaito da isnadi ingantacce ko? Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Sai hadisi na gaba ya ce warwaya an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalathun man kunna fihi istawjaba thawab wastakmala al-iman khuluqun ya'ishu bihi fi an-nas wa wara'un yahjuzuhu an maharimillah wa hilmun yaruddu bihi jahalal jahil, rawahu al-Bazzar. Yace waruwaya, sai ya buɗe wannan hadisi da siga ta tamridi don yayi ma ishara wannan hadisi yana da matsala, kuma haka ne, hadisi ne da ifi. An ruwaito wannan hadisin an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas yarda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce thalathun, abubuwa uku, man kunna fi, duk wanda sun ka kasance gare shi, istaujaba thawaba, ya cancanci lada. Istaujaba ba mu fassara shi akan yadda yake, ya wajabta lada, domin babu wani aiki da za ka yi baka lada ya zama wajibi ga Allah, ba abin da abu wajibi ga Allah. Don haka istaujaba sai mu fassara shi ya cancanci athawaba, lada, ya cancanci sakamako. Abubuwa uku duk wanda sun kasance garai ya cancanci sakamako. Wasta kamalal imana, kuma ya kammala imani, ma'ana imaninsa ya zan cikakke, ya zan mutum mai cikakken imani. Na dami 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 na farko, khuluqun ya'ishu bihi fin nasi, ɗabi'un kirki da yake rayuwa da su cikin mutane. Kamar cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'u masu kyau. To shine nan cikin wannan ya ce khuluqun, ɗabi'u na kirki, ai khuluqun hasanun, ɗabi'u na kirki, ya ishi bihi fin nasu, wanda yake rayuwa da shi cikin mutane. Ka zanna mai kyakkyawan ɗabi'u in za ka zauna tare da mutane, ka zauna cikin da kyakkyawan, ba kai ne da miyagun ɗabi'u ba. Da an tada ka, kai da Allah wannan da an makaryaci, ƙarya ɗabi'a ƙwarai ce, kai wannan mayaudari, kai wannan munafiki, kai wannan azzalumi, kai wannan makwaɗaici. Kaga waɗannan duk miyagun ɗabi'u ne ko? In za ka zauna da mutane, ka zauna da su da ɗabi'u na kirki. Da an tadda labarin ko baka nan, sai a ce Allahu akbar, bawan Allah mutumin kirki, mutum mai hankuri, mutum mai gaskiya, mai amana, mai kaza mai kaza, ɗabi'un kirki dai. Shaidun duniya shine na lahira aiko. To Allah ya gyara mana ɗabi'unmu. To abubuwa guda uku duk wanda sun kasance gare shi, to ya cancanci lada kuma sannan ya kammala imaninsa. Na farko, ɗabi'u na kirki ya ishi bifin nas, da yake rayuwa da su cikin mutane. Na biyu, wa wara'un, da tsintseni, shine mahallin shahidin karatunmu. Muna cikin kwadaitarwa a targhib fil wara'i ko? Da tsintseni ya hajuzuhu, tsintsenin da ke kange shi an maharimin lahi, daga abubuwan da Allah ya haramta. Tsintseni, taka tsantsan ga al'amurra wanda ke kange shi daga abubuwan da Allah ya haramta. Ina fatar kun fahimta. Na uku, wa hilmun, da hankali, ya ruddu bihi jahalal jahil, wanda yake mayar da jahilcin jahili da shi. In jahili ya yi ma jahilci, me ya kamata kai ko kai mai? Wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. In jahille sun kai musu magana ta jahilci, sai su ce assalamu alaikum. Ga fassara ta farko. Fassara ta biyu, sai su faɗi magana wadda ke kuɓutar da su, yaquluna qawlan yaslimuna min al-ithmi, sai su faɗi magana wadda suke kuɓuta da ita daga su, ba su yin jahilci irin na jahili, ba su bai ma jahili su yi jahilci. Ina fatar kun fahimta.
To kaga waɗannan abubuwa guda uku, hadisin ya ce duk wanda sun kasance gare shi, to ya cancanci sakamako, sannan kuma ya kammala imaninsa. Na farko, ɗabi'u na kirki da yake rayuwa da su cikin mutane. Na biyu, tsintseni wanda ke kange shi daga abubuwan da Allah ya haramta. Na uku, hankali wanda yake mayar da jahilcin jahili ko wautar wawa da shi. In wawa ya ma wauta, to kai ka nuna kai ba wawa ba ne. Jahili in yayi ma jahilci, kai sai ka yi abin na ilimi. Ina fatar kun fahimta, domin jahilci ana fassara shi da wauta cikin fassarorin jahilci. Yana zama jahilci na rashin sani, kuma yana zama wauta. In wawa yayi ma wauta, to Allah ya baka hankali wanda zaka mayar da wautar wawa da shi, ko jahilcin jahili da shi. Ina fatar kun fahimta, kakkabe mishi. Sai ya ce rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya rawaito. Sai dai wannan hadisi, kamar yadda Hafizul Munziri yayi ishara, ya ce wa ruwaya hadisi ne da ifi. Illarsa cikin isnadin akwai wani na Abdullahi ibn Sulaiman. Shi wannan Abdullahi ibn Sulaiman mutum ne da ifi, to akan sa an ka da ifantar da wannan hadisin. Don haka wannan hadisin bai inganta ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama abdalul ibadati alfiqhu wa abdalud dini alwara'u. Wannan hadisin an ya ce rawahu Tabarani fi ma'ajimihi thalatha wa fi isnadi Muhammad ibn Abi Layla. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce abdalul ibada, mafificiyar ibada, alfiqhu, fiqhu. Me fiqhu? Fiqhu ay alfahamu waznan wa ma'anan. Ko da yake fiqhu ba waznan ba, la waznan, don wancan fiqhu, wanga ko fahamu, kaga ba mizanin su guda ba ko? Yawwa, kaga ma'anar fiqhu shine fahimta, fahimtar addini, ilimi wanda ake fahimtar addini da shi. To menene ilimin da ake fahimtar addini da shi? Ilimin farko na fiqhu shine littafin Allah, Alqur'ani. Sannan mai bi mai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne littafan farko na fiqhu. Sannan duk wani littafi na fiqhu ya biyo baya. Yau an zo muku da sabuwar magana ko? Ku sanin kun littafan fiqhu, littafan Lahalari, Qawaidi, Ishmawi, Izziya, Risala, Askari, Muktasar wa ma ila zalika, su kun ka sani littafan fiqhu. To ai waɗannan littafan daga baya an ka rubuta su. Zamanin manzon Allah akwai Lahalari? To bayan wucewar manzon Allah, zamanin sahabbai akwai Lahalari? Zamanin tabi'una akwai Lahalari? Zamanin tabi'ut tabi'ina akwai Lahalari? To duk an yi addini waɗannan zamanin ko ba a yi ba? To da me sun kai addini? Da me sun ka fahimci addini? Da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Sa ashe kenan su ne littafan fiqh na farko. Ba na ce waɗancan littafan su Lahalar, su Qawaidi da su ba, su ma littafan fiqh don ana fahimta addini da su, amma dai daga baya an kai su. Littafan fiqh na farko, shi littafin fiqh na farko shine littafin Allah. Mai bi mai su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani littafi ya biyo bayan su. Duk wani littafi da ake samun ilimin addini da ake fahimtar addini da shi shine ilimin fiqh. Ina fatar kun fahimta. Me dalili na cewa da littafin Allah ake littafin fiqh ne? Akwai wata aya tana can cikin Suratul Tauba. Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fid dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim wa la'allahum yahdharun. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama yin fada game da munafukai masu zaman su in an ka fita wurin jihadi, sai ya ce to jihadin da an ka ce ku fita fa, wa ma kana almu'minun, baya kamata ga mu'minai liyanfiru su fita wurin jihadi kafatan gaba ɗayan su. Bai yiwa a kwashe kwai da kwarkwata a fita wurin jihadi, a'a, a raba biyu, wani ɓangare su fita wurin jihadi, wasu ɓangare su zanna nan suna neman ilimin fiqihu, in ji Allah. Yace wala nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum, don me wani ɓangaren jama'a Daga cikin wani ɓangare bai fita ba daga cikin wasu jama'a su fita wurin jihadi, su kuma wani ɓangare su ko su zauna, liyatafaqahu fi dini, domin su nemi fahimta ga addini. Kaga Allah kenan ya nemi al'umma su rabu kashi biyu, wasu su ta yi jihadi, wasu zauna nan ne yanzu su nemi ilimi. To lokacin da Allah ya saukar da wannan ayat zamanin manzon Allah, da mi ake neman ilimin fiqh? Da mi ake neman ilimin addini? Da Qur'ani. Ashe kenan Qur'ani shine littafin fiqh. Yace liyatafaqahu fid dini, waɗannan da sun ka zauna ba su fita ba, wani ɓangare ya fita, wasu su zauna gida, inji Annabi, inji Allah, don su yi mi? Liyatafaqahu fid dini, domin su nemi ilimi na fahimtar addini, ilimin fiqh. Wali yunziru qauman, kuma domin su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilai, in sun dawo. Ba waɗancan sun fita jihadi ba? To waɗannan suna nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su san fita ba, ana saukar da wahayi. Waɗancan da nan fita jihadi, ai kaga ba su san abin da an ka saukar ba. To in sun ka dawo, waɗannan da azzaune annabi na karantar da su, su ko in waɗancan sun ka dawo su karantar da su. Shine wali yunziru qaumahum idza raja'u ilai, in sun dawo zuwa gare su, wala allahum yahdharun, ko cewa za su yi saunin saba ma Allah. Domin babu abin da ke jan mutum ga sabon Allah kamar jahilci. Wasu duk rashin sani ne, amma da ka san hukuncin Allah, da yawa ba su saba ma Allah. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga littafin fiqh na farko shine littafin Allah. Duk mai son ya samu ilimin fiqh to ya diba Qur'ani, ya karanci Qur'ani, ya iya karatun Qur'ani, sannan ya san ma'anarsa, sannan ya ɗabbaka shi aikace. Ya ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawuda, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Muwatta Malik, wa ma ila zalika, littafan hadisi, ayi ta subba cikin su. Duk me a cikin su? Ilimi na me? Na addini. Amma ilimin wasu ya tsaya ga waɗannan littafai na gida, Lahalari, Ƙawa'idi, Ishmawi, Iziya. Manyan mallamai suke kaiwa ga risala. Babban mallami na Juma'a sai ya ƙoƙari ya karanta risala, shi ma bisa bisa. Eh? Ka gani? Don haka a tashi tsaye ga karatun Alƙur'ani, ya ku musulmi, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan hadisin dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalul fiqhi, afdalul ibada, mafificiyar ibada, alfiqhu, ilimin da ake fahimtar addini da shi. To kaga ba kowane ilimi ake fahimtar addini da shi ba. Wani zai karatu, an ce a tai makaranta a yi karatu, sai ya tai ya ɗauko littafan luga. Me ya matsayin karatun luga? Mustahabbi. Ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Wani irin ilimi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Ilimin bautar Allah, ilimi na sanin shari'a. To kaga ita kuma luga ba a sanin shari'a da ita, iyaka ita ko mataimakiya ce, za ta taimaka ma ga sanin wancan ilimi na shari'a. To a fara sanin ilimin shari'a tukun, sannan a ta neman luga. Amma wanda bai tanadi kayan cefane ba, babu shinkafa jama'a, abinci kake son a yi ma gidanka, baka sau shinkafa ba, baka sau tumaturi ba, baka sau manja ba, sai ka te ka sau buhun gishiri ka kawo gida. Me amfanin gishiri ga miya? Domin ita ko miya duk abin da ka samu ta in baka sa gishiri ba, daɗin ta baya fita. Shi ke gyara miya ko? To da ka ji an ce gishiri shi ke gyara miya, sai ka tara kuɗinka duka. Maimakon ka ɗiba ka te ka sau kwano biyu na shinkafa da tumaturi da tattasai da manja da sauransu da magi, ka gamo da ƙullin gishiri, kowane naira 20 yana isa ko? Sai ka ƙundume kuɗinka do, sai ka sau buhun gishiri, sai ka aje. Yana ciyuwa? To haka ilimin lugga yake in ba a san shari'a ba. Sai ka zama taulali. Kana kallon mutane jahilai, in mutum yayi kure ga lugha ka gane jahili, mu ko muna kallon kai ne jahili, tunda kai ko shari'a baka sani ba. To Allah ya shiryar da mu. To hadisin ya ce afdalul ibadati, mafificiyar ibada, alfiqhu, ilimin shari'a, neman ilimin fiqhu. Kaga mafificiyar ibada shine neman ilimi. Shi yasa babu abin da shedan bai so kamar yaga kana zuwa makaranta, don ya san duk inda asiri ne yake zaka tona shi. Don haka inda duk lokacin zuwa makaranta ya, duk yadda zai gitta ma uzuri, zai tadda ma da uzuri, zai tuno ma wani abu da kan manta da shi, to yanzu zai tuno ma don ya saman ma sababi na rashin zuwa makarantar nan.
Wa afdalud dini, mafificin addini, alwara'u, tsintseni. Shine mahallin shahidin karatunmu. Me ma'anar mafificin addini? Kenan addinin kala-kala ne? A'a, daga cikin ɗabi'un addini mafifici shine tsintseni, ka zama mai tsintseni, mai taka tsantsan ga al'amuran da kake ta'ammuli da su na rayuwa. Kada ka zan duk abin da lauje ya yayo haki ne. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahu Dabrani fi ma'ajim thalatha. Imamu Dabrani ya rawaito cikin ma'ajim ɗinsa guda uku, Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Awsat da Mu'jamul Sagir. To wannan kuskure ne, ya dai kawo cikin ma'ajim guda biyu, Mu'jamul Awsat da Mu'jamul Sagir, amma bai kawo shi cikin Mu'jamul Kabir ba. Wa fi isnadi, cikin isnadin hadisin, Muhammad ibn Abi Layla, akwai wani nan Muhammad ibn Abi Layla. Me ya matsayin Muhammad ibn Abi Layla? Eh? Me matsayinsa? Me matsayin Muhammad ibn Abi Layla? Eh, da'ifi ne. Me illarsa? Me yasa an ka da'ifantar da shi? La'annahu sayyi'ul hifzi, yana da munin hadda. Saboda munin haddasa sai an ka raunana hadisan. To yana cikin isnadin. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fadlul ilmi khairun min fadlil ibada wa khairu dinikum al-wara'u. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat wal Bazzar bi isnadin hasanin. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Hudhaifa ɗan Yaman, yarda Allah tabbata gare shi. Hudhaifa ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce fadlul ilmi, falalar ilimi, khairun tafi alkhairi min fadlil ibada, daga falalar ibada. Me ma'anar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ma'ana ilimi yafi falalar da aka samu wurin neman ilimi ta fi falalar da ake samu wurin aiki na ibada. Daga te ka yi ta sallah, ka yi ta sallah, ka yi ta sallah, ba ibada ba kenan? Ko ka yi ta azumi, ka yi ta azumi. A'a, gara ka ɗauki littafanka ka tai makaranta. Neman ilimi ya fi alkhairi bisa ga ibada. Domin meye matsayin ibadar jahili? Zero. Zero. In ya zo ibada ma sai ya saba ma Allah cikin ibada tunda bai sani ba. Ina fatar kun fahimta. To shi yasa ya ce afdalul ibadat, eh? Ina yake? Fadalul ilmi, fifikon falalar ilimi, khairun yafi alkhairi min fadalil ibada, daga falalar ibada. Daga kashe lokacinka kana sallah, gara ka kashe lokacinka wurin neman ilimi. Ilimi yadda za a sallar tukun. Eh? Ta'rifuni qabla an ta'buduni. Cikin Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abin ba, sai Allah ya fara kawo sani. Shi yasa Imam al-Bukhari ya amfani da wannan ayar cikin littafin sa sahihin sa Kitabul Ilmi, sai ya kulla babi, babul ilmi qabla al-qawli wal amali, babi mai bayanin ilimi ake fara gabanin duk wata magana ta imani ko gabanin aikin imani. Cikin Kitabul Ilmi ne ko Kitabul Imani? Eh, Kitabul Imani. Yace babul ilmi qabla al-qawli wal amali. Ina fatar kun fahimta. Sai ya kawo wannan aya, Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ya fara gabatar da sani. Don haka ilimi ake fara yi gabanin ibada. To sai ya ce falalar ilimi ta yi alkhairi daga falalar ibada. Wa khairu dinikum, mafi alkhairin addinin ku, alwara'u, tsantseni. Duk ɗabi'u na addini wanda an mafifica shine tsintseni, taka tsantsan gabarin saba ma Allah. Taka tsantsan gabarin shine alwara'u. Rawahu Dabrani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jam al-Awsat, wal Bazzar, da Imam al-Bazzar, bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce waruwaya an Wathila an Abi Hurairah radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kun wari'an takun abadan nasi, wa kun qani'an takun ashkaran nasi, wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun mu'minan, wa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman, wa aqilla dahika fa inna kathrata dahiki tumitul qalba.
Rawahu Ibn Majah wal Baihaqi fi Zuhd al-Kabir, wa huwa inda Tirmidhi bi nahwihi min hadith al-Hasan an Abi Hurairata wa lam yasma' minhu. Hadisi na gaba ya ce warwaya, sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don ya yi ma ishara cewa hadisin yana da illa. Haka ne, hadisin yana da illa, amma kuma illa an gyara ta, domin wannan hadisin ya samu shaida. To akan shaidar da ya samu an sahaha shi. Ina fatar kun fahimta. Yace an ruwaito wannan hadisin an Wathila, daga Wathila dan Asqa, shi ma sahabi ne aiko. To Wathila yau ba daga mai gida ya karbo ba, ya karbo ne daga sahabi dan uwansa, an Abi Hurairah, shi kuma ya karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ma, yadda Allah tabbata gare su. Duk su biyun, da Wathila ibn al-Asqa da Abu Hurairah, duk sahabbai ne. Kaga sahabi yau ya karbo daga sahabi dan uwansa, yadda Allah tabbata gare su. Wathila ya ce qala rasul, koko Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce kun wari'an, ka zan mutum mai tsintseni, ta kun a abadan na za ka kasance mafi ibadar mutane. Kaga tsintsenin nan ko namu annabi ke umarni ka zamo mai tsintseni, mai taka tsantsan ga al'amuran duniya. To in ka zama mai taka tsantsan, sai ka zama mafi ibadar mutane. Kenan ashe babu ibada kamar tsintseni. Muna tare? Yace wa kun qani'an, kuma ka zamo mai qana'a. Qana'a shine wadatar zuci, dan kaɗan ɗin da Allah ya baka ka karɓa, ka gode ma Allah, ka gamsu, shine qana'a. Eh, dama kuma annabi ya faɗa muna laysal gina an kasaratil ardi walakinnal gina ginan nafsi. Wadata ba yawan tara kayayyakin duniya, kana da gidaje, kana da kamfuna, kana da kuɗi banki, wannan ba shine wadata ba. Walakin gina, sai dai wadata ginin nafsi, wadatar zuci. To wadatar zuci ita ke kira qana'a, yadda da abin da Allah ya baka. Eh? Wa kun qana'an, ka zan mai wadatar zuci, ta kun ashkaran na za ka kasance mafi godiyar mutane. Ashe kenan wadatar zuci godiya ce. Wa ahibbal linnas, annabi ya ci gaba da cewa ka soye ma mutane ma tuhibbu lin nafsika, duk abin da kake so ga kanka na alkhairi, duk alkhairin da kake so ma kanka, to ka soye ma mutane shi. Takun mu'minan, zaka zama mu'mini na haƙiƙani, mu'mini mai cikakken imani. Kamar yadda annabi ke cewa cikin wani hadisi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai zamowa mai cikakken imani sai ya so ya dan uwansa abin da yake so ga kansa na alkhairi. To shine nan ya ce wa ahibba lin nasi, ka soye ma mutane ma tuhibbu li nafsika, abin da kake so ga kanka, takun mu'minan, zaka zama mai cikakken imani. Allah ka tabbatar mun da imanin mu. Kaga ashe kenan kada ka sa kin wani ko hasadar wani ko gillin wani ko kyashin wani cikin zuciyarka, abin da ke gudana yanzu. Dole tunda wanda ya baka kai ku sai ka saba mata, dole sai ka saba mata. Me ruwanka da shi? Baka ce kai taka. Eh, me ruwanka? Gidanka daban, naka daban, nashi daban, kabarinka daban, nashi daban, littafinka daban, nashi ba tare da ai muku hisabi ba. To me ruwanka da bibiyar abin da ya ce? Sai kai naka, kai taka magana, kai kuma shikenan. Ina fatar kun fahimta. To ka gani, to duk dai abubuwa da yana ga sunan, a jefi mutane da jafa'i, ai kuɗi an ka basu, ai sai ya so an ka yi, ai kwangilata, ai kaza, ai kaza. To ku tambaya nawa na faɗa mana, nawa an ka basu wanda aka ce an ba kuɗin, nawa an ka basu? Sannan yanzu kenan ya nuna duk mallamin da ya maga kuɗi an ka bashi kenan, kai ma wanda haka kuɗi an ka baka, ko ba malami bane? To shi ma kenan masu cewa haka su ma kuɗi an ka basu, sun kai wanda sun kai. Kaga wannan ai akwai ban takaici, malami yazo yana wa malamai yan wani jafa'i kuma akan ƙarya. Shikenan malamai ba su da halin magana, shikenan kuɗi an ka basu, ai sai su an kai, ai kwangila an ka ɗauke su. To an ka ɗauki banza kwangila, balle malami. Banza yayi kwangila, balle mi'a illa ai malamai sun yi kwangila. Sannan banza yayi magana, malamai sun aka su yi shiru. Mutane a ƙyale wasu su kaɗo mutane cikin rami. Su wane ne fitillu ga al'umma? To sun yi magana kuma an ce kuɗi an ka ba kwangila an ka ɗauke su. To me aka son su yi? In sun yi shiru kuma Allah ya kama su da laifin sun yi shiru. To yanzu wanda ya fi sauƙi? Da a ce kuɗi an ka baku da Allah ya kama ku da laifin kitmanul ilmi, kun ɓoye gaskiya, wanne ne fi sauƙi?
To Allah ka shiryar da mu. Sannan to menene sabuwa? Cewa an ba mu kuɗi sabuwar magana ce? Wane ne abba ba kuɗi ba? To koko cewa kuma an ba da kuɗi shi zai hana mana faɗi abin da ya kamata mu faɗi? Ai siyasa ba a taɓa yin siyasa ba da mu ba. Ko an taɓa yi? To ta bana ma in muna da rai insha Allah da mu za a yanta. Ta bana ma. Don haka wanda ya shirya ya shirya, wanda bai shirya ba mu shirye muke. Ta bana ma da in dai muna da rai, ba hana in na mutu ba wannan kam, amma in ina da rai akwai yadda za a yi a toya wata waina Najeriya ba da Bello Yabo ba. Ai Bello Yabo ya wuce nan. Tun inda an kai to ban yi shiru ba sai yanzu da ƙarfi ya kai tsoro ya ɗebe. Aka tunanin in yi shiru, to in yi shiru gudun mi? Gudun kada mi ya faru zan yi shiru ga al'amarin ƙasata. Ɗan Najeriya nake fa. Babu wani wanda ya fi ni asali Najeriya ga. To, ɗan Najeriya abin da ya shafi ƙasata in zan ɗan gudun hijira. In yi shiru. Ko kuna ganin bakin Bello na ruhuwa? A'a. Don haka a dai canza wata magana. Balle kuma al'amari mai muhimmanci, al'amarin shugabanci. Tunda ko mu yi shiru ko mu yi magana dai shugabancin da sai an yi shi. Ashe dole mu yada ma mutane inda ya kamata su bi. Matsayinmu na waɗanda ake saurare. Ko da hasada dai dole ka yadda da cewa ana sauraron Bello Yabo. To mutane suna nan suna jira ina Bello Yabo zai bi. Wani ba sai na ce ka bi kaza, da an ce ga alƙiblar Bello Yabo shi wani ya gamsu can zai bi. Dubunnai a akwai Najeriya waɗanda jira ɗaya suka yi Bello Yabo ya ce abin nan su bi. To kuma dukka ce in ƙyale su su faɗa cikin rami. In ni haka nan na ci amana, ba zan ƙyale ba, ba zan yi shiru ba, sai na yi magana. Kuma maganan nan insha Allah sai ta yi tasiri. In wani abu ake tsoro to wallahi ba za a tsere mishi ba. Kaji ba za mu ƙyale a zo a cika wasu cika su babu babbaka ba, sai mun faɗi. Ko babu komai dai ɗan Najeriya nake. Kuma duk yadda ake jin takaici ba a cewa ɗauki Bello a jiha shi Nijar ko Ghana, amma sai inda kakanni ne na hito. Kakanni na tun asalata 'yan Najeriya ne. Balle wasu su ma da annan in ka kidan ya uba ne da ka kai kaka ne zaka iskan ma dan wata ƙasa ne ba ko ɗan Najeriya ba ne. To ni a zo a lissafa ka gani. Da haka sai mun yi magana. Za mu yi magana ko ba za mu yi ba? A za mu yi magana sosai. Lokacin magana ma bai koyi ba, wallahi wannan sharan fage ne, ba mu koyi magana ba. Za mu yi. Ai su sun san za mu yi magana. Wannan ganganci ka yi mana da gangan kuma ka ce ba magana don kana ɗanwa. Mutum ya yi mana da gangan bayan mun wahala su to su wulakanta mu kuma ce ba magana. Duk duniya wai kai can. Sai mu yi magana kuma sun san irin maganar da za mu yi. Kuma duk duniya ba wanda ya sai hana mana ita. Kuma in don mutuwa ban mutuwa sai an gama zaɓe insha Allah ta'ala. Wannan siyasar da ni za a yi ta bi iznillahi. Kaji. Don ma na ja da baya ba ha hoto ni na takarar shugaban ƙasa ba. In bancin da ni ƙyale da yanzu ba da ni ana karawa ba. Duk waɗanda da na hito aka iya karawa da ni yau. In na fito. To don na jaye ma. Ina iya hitowa ma, ina iya cewa na fasa yanzu na fito. Ko an makara. Dan Najeriya nake wanga, banda wani abu da ya disqualifying ɗina ga takarar. To yau a ce ban yi takara ba kuma ko goyon baya ban da halin yi. Ha? Wannan irin kunci wai ya samu cikin wannan kunci. Ko goyon baya kuma ban da halin nuna ga wanda ga goyon baya. Don ku sha kurumin ku, za mu yi siyasa. Amin. To mu tafi. Kaji. Duk wanda bai kyautata mana ba sai wanda ya bata mana da sai mun bata nashi. Bello daina. Kun san is uncompromising. Kaji. To mu tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahibba linnas, ka soye ma mutane ma tuhibbu linafsika, abin da kake so ga kanka, takun mu'mina. In kai haka nan ka so ma mutane abin da kake so ma kanka na alkhairi, to zaka zama mai imani. Allah ka tabbatar mana da imanin mu. Wa ahsin, kuma ka kyautata mujawarata man jawaraka, maƙwabtaka wanda ya maƙwabtaka da kai, takun musliman, sai ka zama musulmi na kirki.
Me ya ma'ana ka kyautata makwabtakar wanda ya makwabtaka da kai? Duk wanda ya zauna tare da kai, aboki ne, dan uwa ne, mata ce, ɗa ne, makwabci ne, wane ne, abokin sana'a, to ka kyautata zamantakewar da za ka yi da shi. In ka yi haka nan, takun musliman, za ka zama musulmi na kirki. Wa aqillar dahiki, wa aqillar dahika, sannan ka karanta dariya. Wa aqillar dahika, ka karanta dariya, kada ka yawaita dariya. To mu yanzu in dai ba ƙarin hali ma, ina muka ga bakin dariya? Wanga hali da muke ciki, shinkafa ta yi tsada jama'a, tumaturi ya yi tsada, man gyaɗa ya yi tsada, komi jama'a, gishiri ɗaya bai tsada ba. Na ga wani bawan Allah ya yi rubutu ga Facebook, ya ce yana tuna ma shugaban ƙasa Buhari, Buhari ya taɓa ko'ina illa wuri guda ya manta, to yana tuna mai. Ya ce har yanzu gishirin 500 yana wa dattijo miya wata guda. Ya ce don Allah Buhari, yadda ya tsananta shinkafa, ya tsananta tumaturi, ya tsananta man gyaɗa, duk sun yi tsada, don Allah ya yi gwargwadon ƙoƙari ne kafin ya sauka ya zan gishirin 500 kullum shi aka miya da shi. Don bai kamata a ce gishirin 500 a yi wata da shi, miya da shi a wata. Buhari ya mance da gishiri, don Allah a tsananta shi ma, a taɓo shi wanda an ka taɓo saura. Nace to wanga ya yi Buhari shari. Wai shi sun ya kai a mai da gishirin 500 kullum shi aka miya da shi, don ya yi arha. Eh? To da dai ko dai wace iri ce da shi da shawara ce ya ba su ko? To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi ya ce wa qillat dahika, ka karanta dariya, fa inna kathrata dahiki, domin yawaita dariya, tumitul qalba, yana kashe zuciya. Ba a son yawan dariya, musamman mai kyalkyatawa. Amma babu laifi da murmushi, shi murmushi. Kuma dariyan ma ba wai hana ta an kai gaba ɗaya ba, a'a, amma dai kada a yawaita. Yawaita dariya zai ka zan kamar turarin mahaukaci, kamar sabuwar hauka. Ba shi ke ta dariya ba. Madalla, amma in an yi abin dariya ba laifi a dara. Amma dai yanzu mu ina mun haga bakin dariya, ga ƴan uwanmu can ga hannu, hannun barayi. Yau nan da nan baka iya tahiya hannunka ga gaba. Eh? Yau kowa su jami'an tsaron su annan yanzu an maidan mahari ana ta kashin su. To yan kai jami'an tsaro wa zai tsare mu? Eh? Yanzu har an yi ga commander in chief an ce shi za a kamowa. Kaga shikenan ya nuna Najeriya buɗe take. To yanzu sai mun gani in ba ɗaukar mataki. Kwanaki kwamboyin shugaban ƙasa fa an haka yin farmaki. An kai makar kwamboyin shugaban ƙasa farmaki ko ba a kai ba? To wace kunya ta wuce wannan? To me ya rage? Da yana ciki da ana halbi ne ko ba halbi ne? Ana halbi ne. Duk ɓoye-ɓoyen da ka ji su Garba Shehu na yi bayan na gyaran zama ne na baya ga walle. Bidiyon da an ka sako shekaran jiya, 'yan ta'addan da na sace mutane cikin jirgin ƙasa suna dukansu, kun gane shi? Wai sai ga Garba Shehu yana cewa propaganda ce. Propaganda. To me kai Garba Shehu, me propaganda? Mutumin da ya fara ba da sanarwa ƙarya ce kenan, ƙarya ce 'yan ta'adda ba su farmaki jirgin ƙasa ba wanda ya taso da Abuja zuwa Kaduna, ƙarya ce. Mutumin farkon da ya fara ba da sanarwa shine ministan sufuri na wancan lokaci, Rotimi Amaechi. Shi ya fara ba da sanarwar cewa 'yan ta'adda sun kai farmaki ga jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna. Amaechi ya ba da wannan sanarwa ko bai bai ba? Na biyu, sai ga hukumar jiragen ƙasa, Nigeria Railway Corporation, su ma sun ba da sanarwa cewa 'yan ta'adda sun kai farmaki ga ɗaya daga cikin jiragen ƙasa su da ya taso da Abuja zuwa Kaduna. Sai ga uban tafiyar shugaban 'yan Allah wadarai, shi ma ya ce ya yi Allah wadarai da farmakin da 'yan ta'adda sun ka kai ma jirgin ƙasan da ya taso da Abuja zuwa Kaduna. Shugaban 'yan Allah, shi iyaka shugabanci ne, annan mun yi Allah wadarai. Shi kenan ya yi Allah wadarai, mu ko mun yi Allah wadarai da Allah wadarai nai. Allah wadaranka, mu ko mun yi Allah wadarai da shi. Allah wadarai a haƙƙin shugaba. Ko mace na Allah wadarai, balle shugaba, commander in chief. Ka ce kai Allah wadarai, me amfani Allah wadaranka? To Allah shirye su. To kenan waɗannan da Rotimi Amaechi da Nigeria Railway Corporation da shi shugaba mai Allah wadarai, kenan duk propaganda ce suka yi. Kai Garba Shehu, duk waɗannan 'yan propaganda ne.
To in ta tabbata an farmaki jirgin ƙasa, ta tabbata kuma an kwashi mutane an tafi da su ko? To mutanen nan ne an ka nuno, an sako wasu ko ba a sako wasu ba? Sun yi bayani an kama su ko ba su yi bayani ba? To kuma su ne sauran waɗannan rage an ka nuno ga su ana bugu da sanduna, kuma bugu ba na tsari ba, bugun dukan mai kan uwa da wabi. Sai ga Garba Shehu wai propaganda ce. To me propaganda? Na roƙi Allah, Allah don tsarkin zatin ka, irin wannan propaganda da Garba Shehu ya ce, Allah ka sa ta cin mai. Ya Allah, abinda Garba Shehu ya ce propaganda, wannan propaganda da yaka magana, Allah ka sa ai wannan propaganda da shi. Allah ka sa ya faɗa hannun 'yan ta'addan nan su yi mai wanda sun kawo bayan Allah nan. Da shi da duk mai cewa propaganda ta, Allah ka sa ai wannan propaganda da su. Allah ka ba 'yan ta'adda sa'a su su kama su. Su sun ka halaka shi. Sannan da Buhari ya san ciwon kai ne, shi ko sauraron shi Garba Shehu yana yi? Garba Shehu ba masoyinsa ba ne. Yaron wani ne ya ba Buhari. Wace irin cuta abu ya Buhari ba? Amma da yake mutumin gawa da yake shikenan an ka ƙyale su, an ga zo za a karewa da su. Ka gani, to su ne. Sanda mun kai kariyar Buhari, kai yanzu ba shi an mai magana da yawun Buhari ba. To ku haɗa mai Bello Yabo ya rige shi. An yi lokacin da duk Najeriya da duk gwamnati ta taɓa Buhari ni ke kariya ta shi. Buhari ya sani. Garba Shehu, tambaye Buhari ka jiya. Sannan kai kariyar da haka ba don Allah kake yi ba, ba don kana so ne ba, biyan ka ake yi. Ni tambaye shi kariya, ya san kariyar da ne mai. Da an taɓa da gwamnatin PDP lokacin da sun yi magana ni ke ba da ansa. Sannan ko shi Buhari ya ji tsoro 2011 bayan an ga ƙara zaɓe, an yi rikici, an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone. Ya gudu ya koma Daura ya ɓoye. Ko waya 'yan jarida sun ka buga mai bai ɗauka. Da zaran gwamnati federal government lokacin sun ka ce cas game da Buhari, wallahi nike ba su amsa. Don haka Bello Yabo ya rige ka in magana ne da yawun Buhari, Garba Shehu. Sannan kai karin farauta ne kawai, don kai biyan ka ake yi. Ni don Allah ni Buhari ya sani. Ka zo ka ne mana maganganun banza. To wannan propaganda Allah ka sa ta cika da kai. Allah ka ba 'yan ta'adda sa'a Garba Shehu su kama shi su yi propaganda da shi. Mu ga propaganda. Su sun halaka shi. Kaga abin da kenan propaganda ce, ƙarya ce. Abin da yake so ya nuna ƙarya ce, propaganda ce. To wa'e cewa ƙarya ce, ga mutane ana bugu. Ya za ka yi to da lauyan nan, shi wannan lauya da a tsaye yana kariya haka, ana dikate da geme yana kariya haka. Bayan an ƙare yayi jawabi yana kira ga ƙasashen Turai, ƙasashen Larabawa, ƙasashen wato su a gaje tun da wagga ta kasa. Bayan awoyi sai an ka sako shi. Te ka tambaye shi propaganda ce? Don kada ɗake mata ga Allah, Allah ka sa ka shiga hannunsu. Allah ka ƙaddar Garba Shehu ya shiga hannunsu. Su yi propaganda nan da sun ka saba da shi. Tun da dai propaganda ce. To waɗannan suna kusa ga masu mulki, yaushe za a gyara? Tun da abadan ba su waɗa ma shugaba gaskiya. Ka ji propaganda ce shi, wato kenan abban magana, a tabbata a banza da magana propaganda, to ba propaganda ba ce Garba Shehu. Kai Buhari ka ji ta ga baki na, ba propaganda ba ce, gaskiya ce. Ku ɗauki mataki na tsamo su. Wallahi in bulala nawa an kai musu, in kwana nawa sun kai cikin daji, da yunwar da sun ka jiya, da wahalar da sun kai, da ɓacin ran da sun kwana da shi, na rantse da Allah duk sai Allah ya tambaye Buhari. Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Wallahi duk sai Allah ya tambaye shi. Kuma ba su ɗaya ba, duk wani wanda wani abu na ɓacin rai ya sama Najeriya sai Allah ya tambaye shi. Shi ya ce yana iyawa. Ba shi ya ce yana iyawa ba? Yace gwamnatin Jonathan ba ta da alƙibla. To tsakaninku da Allah, da gwamnatin Jonathan da tashi, wai alƙibla? Wacce ta yi alƙibla wallah. Ba a taɓa gwamnatin da ba ta da alƙibla ba Najeriya irin wannan. Gwamnati mara alƙibla, maciya amana. Don ban taɓa ganin gwamnatin da ta zanna ana kashin talakawan ta kawo ido ta yi biris ba kamar waɗannan. Ni ba taɓa gani ba. Kisa, kuma in large numbers, kuma on daily basis. Amma gwamnati ta yi ko oho. To me amfanin gwamnatin? A gwamnati ba ta da wani amfani. Don ku tashi tsaye mu yi addu'a, ya Allah ka jaye muna waɗannan marasa amfani. Allah ka kawo muna waɗanda za su kare muna rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Sannan wanda sun kai muna, Allah ka gani, Allah ka yi musu haka nan. Irin riƙon da Buhari ya wa mutanen Najeriya, Allah ka yi mai iri ne. Duk abin da ya yi muna, Allah ka rama muna. Da shi da duk waɗanda a tare da shi.
Amma dai babban laifi yana kai ne, don mu duk waɗanda annan ba wanda mun ka jawo mu ƙuri'a illa shi, ba wanda mun ka wahala a kai ne illa shi, ba wanda mun ka sa hope ɗin mu gare shi illa shi. Ya zo ya san baya iyawa, maimakon ya da ya ce Bello ya bi in ce to lalura daga da kun ka azan bai iya ta, ga kayan ku. Ba haka ya kamata ya muna ba? Shikenan sai ya ja wasu 'yan iska, mutanen banza marasa imani, wayanda su ba Najeriya ko al'umma a cikin rayukansu ba, wai su ne cabals. Allah ka ɗebe ma cabals ɗin nan albarka. Ba cabals ba wallah. Don haka yadda sun kawa mutanen Najeriya, Allah ka gani ka shaida, kai a shaida, Allah ba mu yahe musu ba, Allah ka saka muna. Allah ka hidda muna haƙƙin mu da sun kaci. To mu ta ina an ka tsaya. Don haka a rage dariya, balle duk yanzu ai ko ba sai annabi ya ce ba, ai yanzu to idan ka ga bakin dariya, mi za ka wa dariya? Da kaga dan Najeriya dariya ta ƙarin hali ce. Mi an gare mu da dariya mu? Ƴan uwanmu na ga hannun barayi, ga barayi sun yi mana zobe ko ina, ko ina. Sabon Birni kullun ne ƙauyukan Sabon Birni kashin su akai. Wanda kasa ana fesa ma abin ƙwari magani ga damina, to haka annan ana kashe mutane Sabon Birni da Isa da Goronyo da sauran wurare. Sannan da ita Zamfara dama na ahe da kwata, da Katsina da Niger da Kaduna. To kun san hikimar tare waɗannan wuraren? Nan arewa nan ne wurare masu rai cikin waɗannan jihohi, nan wurare masu rai da ake noma suke. To kaga shikenan an kashe noma. Inda adda ƙasa mai rai nan arewa, Zamfara tana cikin garuruwan noma. Me ya taken mutanen Zamfara? Noma. Farming is our pride, shine taken su ko? Noma shine abin alfaharin mu. To yau sai su noma. An kashe noma Zamfara ko ba a kashe ba? Da zaran ka hana mu mutanen Zamfara noma, ai ka bai da bambanci da kashe su. To an hana noma Zamfara, an hana noma Katsina, Kaduna ɓangaren Birnin Gwari, dan nan baka san iyakan mutanen Sokoto da adda gonaki Birnin Gwari ba. A tai can ayo noma a ɗauko a kawo mana nan, mu zaune gari banza mu ci. To Birnin Gwari ta ko ina lalacewa cikin jihar Kaduna. Sun tare, sun tarwatsa Birnin Gwari, baka da halin noma. Hakan ga Niger, Niger, ɓangarorin Niger Allah ya sa mata albarka, mutanenmu da yawa suke zuwa can su yo noma, to duk an tare. To yanzu mi za mu ci? Mi za mu ci? Buhari ya kamata ku kamo mana mu dafa. To an hana mana noma, wa za mu ci in ba shi ba? Don haka don Allah 'yan ta'adda 'yan kun kamo ku ba mu shi, sai mu dafa. Tun da zamani ne an ka hana mana noma. Ko kuwa? To ka gani, don ku san cewa wai shiri ne an kai na a tarwatsa arewa. Yanzu iri na iri na waɗanda ba mu da gona, ba mu noma, jirin muka yi a noma a kawo mana. To su masu noman duk suna nan yanzu cikin gari suna yi mana bara. Suna bara masu noman can ƙauye. In sun ka noma su kawo nan mu saye, to suna nan yanzu sun koma 'yan gudun hijira suna bara. To yanzu iri na da dama ni ban noman, jirin na kai a noma a kawo min in sai, to mi za ni ci? Ku tambaye min Buhari, mi za ni ci? Kuma iri na miliyan nawa akwai Najeriya? An ce a koma gona, to sun ce ka a yi noma. Kuma gwamnati ta kasa korarsu. Don haka an ci amana ko ba ci amana ba? To ya za a yi da alkawarin da an kai mana cewa ba zan cuce ku ba, zan ga an cuce ku in yi shiru ba? Ya yi shiru ko ya yi magana? Ya yi shiru. Don haka akwai haƙƙi ko babu? To mun kai haƙƙin mu wurin Allah, mun kai kokin mu wurin Allah, Allah ka ƙwato mana haƙƙin mu da sun ka ci. Allah ka isa muna. Allah ka saka muna. Allah ka hidda muna da haƙƙin mu. Allah kakka ba haƙƙin mu gare su har lahira. Tun nan duniya Allah ka yi hisabi tsakanin mu da su. Allah ka nuna musu kai a Allah, kai ka aza su bisa kujerin nan, Allah ka sa kujerin nan su zama musu kujerin wuta. Allah ka sa ka su ci amfani ko guda na kujerin nan. Yadda sun ka ba al'umma cikin uquba, Allah ka sanya cikin uquba da sun ka ba al'umma fiye da wadda sun ka ba al'umma cikin ta. Allah ka taddan musu hitina inda ba su zato. Allah ka hana musu zaman lafiya, ka hana musu kwanciyar hankali, ka hana musu daɗin rai. Allah ka sa ka su ƙara da lura ga lafiya. Yace rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin, wal Baihaqi, da Baihaqi, fi Zuhudul Kabir, cikin littafin sa da ake kira Az-Zuhudul Kabir.
Wa huwa inda Tirmidhi bi nahwi, wannan hadisin ya zo gun Imam Tirmidhi, kwatancin sa ya zo gun Imam Tirmidhi min hadith al-Hasan, daga hadisin Hasan al-Basri an Abi Hurairah, wanda ya karbo daga Abu Hurairah. Wallam yasma' minhu, sai dai Hasan al-Basri bai ji magana daga Abu Hurairah ba. To wancan hadisin dai duk da yake yana da illa, to amma dai ya samu shaida akan sa, an kace sahihun ne da gairi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin ƙarshe ya ce waruwaya an Nu'aym ibn Hammarin al-Gadafani radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala bi'sal abdu abdun tajabbara waqtala wa nasiya al-kabir al-muta'al bi'sal abdu abdun yaqtilu ad-dunya bid-dini bi'sal abdu abdun yastahillu al-maharim bishubuhati bi'sal abdu abdun hawan yudilluhu bi'sal abdu abdun ragabatuhu tudhilluhu. Rawahu ad-Dabrani wa rawahu at-Tirmidhi min hadith Asma bint Umays atwal minhu wa yati lafdhuhu fi at-tawadu insha Allah ta'ala. Hadisin mu na ƙarshe yau ya ce wa ruwaya, an ruwaito an Nu'aym ibn Hammarin, kaga ya buɗa shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara wannan hadisi hadisi ne da ifi ko. An ruwaito wannan hadisin daga Nu'aym dan Hammar, ba Himar ba, kaga ha'un ce ha babba. An Nu'aym ibn Hammar al-Gadafani radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, ya nuna sahabi ne kenan. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce bi'sal abdu, tir da bawa. Wane bawa? Abdun tajabbara, bawan da yayi girman kai, waqtala kuma yayi takama. Duk bawan da ya sa kibiri da takama gare shi, manzo Allah ce tir da shi. Ya kamata a yi mai tir ko bai kamata ba? Ya kamata, domin da girman kai da takama waɗannan siffofi ne na shedan, ba siffofi ne na mai imani ba. Allah ya tsare mu daga girman kai. Wani siyal kabirul muta'al, yammanta da mai girma maɗaukaki. Wane ne alkabirul muta'al? Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kamata ya kibiri, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kamata ya ikhtiyali, ya takama. Amma kai bawan Allah wanda yunwa ɗai yanzu in ta burmuke ka, kana ganin ko ma ku ce ki kayan ladabu, ka ce zuwa biɗar tuwon da ka ci, to takama ta mi? Sannan in ka ci abincin ya rube kuma kai ke biɗan mararraba da shi. To wanda ka tsugunnawa ya zazzagin kashi gudan ƙato, to takama ga wanda kawai takama. Ɗebo kashi shafa ma huska ka in ka isa ka yato cikin mutane. To takaman me kake yi? Cikin ka cike da kashi. Eh? To ka gani, don haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin yana cewa duk bawan da ya azama kansa girman kai da takama, tir da shi. Wa ya kamata ya takama? Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda akabirul muta'al, mai girma kuma maɗaukaki. Bisal abdu, tir da bawa. Wane bawa? Abdun, bawan da yahtilu duniya, yake nemo duniya bidini da addini. Yahtilu ai bi ma'ana ikhtiyali shine dalabu shay'i bi wajhi khida'in, nema abu ta fuskar yaudara, ka bi hanyar yaudara, ba normal hanya ba, hanyar yaudara ka samu wani abu, shine yaktilu. To duk bawan da yake nemi duniya ta hanyar yaudara da addini, yayi amfani da duniya amma ya farauto addini, to tir da shi. Wani irin bawa ne wannan? Eh? Wanda ke farauto duniya da addini, yayi amfani da addini ya farauto duniya, ya sa rigan masu addini, in ka gane ka ga mai addini, amma abin da yake so ya samu abin duniya da wannan shiga da ya ta addini. To duk wanda ya zan irin wannan bawa, annabi ya ce tir da shi. Ya kamata a yi tir da shi ko bai kamata ba? Kaga mai akali, masu akilu na biddini kenan, ko masu ci da addini. Allah ya tsare mu. Sai ya ci gaba cewa bi'sal abdu, tir da bawa. Wani bawa? Abdun yastahillul maharim, duk bawan da ke haramta haram bi shubhati, da shubhohi, yayi amfani da shubhohi ya haramtar da ya halattar da haram. Kaga nan ne mahalli shahidin mako yayi babin ya ce at-targhib fil wara'i wa tarki shubuhati, kaga barin shubuhohi. To duk bawan da ke amfani da shubuhohi don ya halattar da haram, tir da shi. Allah ya tsare mu daga wannan.
Bi'sal abdu, tir da bawa, abdun bawan da hawan yudilluhu, son zuciya ya batar da shi. Ka gani kamar yadda Allah ke cewa afara aital alam tara illa allazi, ya ayat take, ya ayat take? Ba ita ba. Eh, me kace? Eh, madalla. Inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi waja'ala ala basar waja'ala ala qalbihi wa basarihi gishawa. Sai Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Shin kaga wannan da ya riƙe sun zuciyarsa abin bautawarsa? Kaga wane ne ya riƙe sun zuciyarsa abin bauta? Wanda yake ba abin da yake biya illa sun zuciyarsa. To hasun zuciya batar da shi. To shine ya ce tir da bawan da sun zuciya ya batar da shi. Allah ya tsare mu daga biya sun zuciya. Bi'sal abdu, tir da bawa, abdun bawa da ragabatuhu kwaɗayinsa tudhilluhu ya kaskantar da shi. Shi ku wannan kwaɗayi me ya ja mai kaskanci? Kwaɗayi. Dama duk wanda ya shiga motar kwaɗayi, ina an ka ce in kana son taro ne, ina za ka tarbe shi? Tashar wulakanci. To duk bawan da kwaɗayinsa ya ƙasƙantar da shi, ya jawo mai ƙasƙanci, tur da wannan bawa. Don haka a takaita, babu wanda bai da kwaɗayi ya ko musulmi, amma dai a takaita duk abin da zai jawo mai ƙasƙanci haka yadda da shi. Ina fatar kun fahimta. Mutunci madara ne in ji Hausa, da zaran ya zube baya kwasuwa. Kakka yadda duk abin zai zuba ma da mutunci. Allah ya tsare mu. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi. Imamu Dabrani ya ruwaito shi, wa rawahu Tirmidhi, haka Tirmidhi ma ya ruwaito shi min hadisi Asma, daga hadisin Asma binta Umaisin, diyar Umais, atwal minhu, ta ruwaito shi mafi tsawo daga wannan. Wa yati lafzuhu fi tawadu insha Allah, lafazin sa zai zo cikin tawadu in Allah madaukakin sarki ya so. To cikin isnadin wannan hadisin sai ya ce da ifin jiddan, cikin isnadin sa akwai illoli guda biyu. Akwai wani da ake kira Yazid ibn Shuraih, Yazid dan Shuraih da ya ce ya karbo, shine tabi'in da ya ce ya karbo daga wannan sahabin Nu'aym ibn Hammarin. To an ka ce lam yudrik Nu'aym ibn Hammar. Kaga akwai inqita'i kenan tsakanin Yazid ibn Shuraih da shi sahabin Nu'aym ibn Hammar. Illa ce inqita'i ko ba illa bace? To amma wannan karama ce. Babba illa shine Dalha ibn Ziyad. Dalha ibn Ziyad shine da ifin jiddan, shi mai rauni ne ƙwarai, la yutabu ala ahadithihi. Ina fatar kun fahimta. To akan wannan Dalha ibn Ziyad an ka ce wannan hadisin da ifin ne jiddan, don haka wannan hadisin bai inganta ba. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. To a taƙaice dai mun samu waɗanda sun ka inganta cikin wannan babin da waɗanda ba su inganta ba ko? Duka duka da waɗanda ba su inganta ba ma ba su da yawa, ingantattu sun fi yawa. To me mun ka fahimta cikin wannan hadisin? Falalatta ka tsantsan ga al'amuran duniya. Kada mu zamo duk abin da lauje ya yawo haki ne. Kaga annabi ma ya kira ta ka tsantsan ɗabi'a ce mafi girma daga cikin ɗabi'u na ibada. Ɗabi'a ce mafi girma cikin ɗabi'u na addini. Don haka mu zama masu taka tsantsan ga al'amuranmu. Kada mu ce da halal da haram duk abin da mun kasa, mu yi gwargwadon ƙoƙarinmu mu samu halal. Duk abin da yake haram to mu roƙi Allah tsari daga gare shi. Allah ka wadatar da mu daga halal, sannan ka kare mu daga haram duk inda take. Abin da na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.